Yanzu idan kana da tsohuwar da ta kai shekara 60, ka kata, zan mai da ita virgin. Wallahi sai na bata back to virgin. Kuma ka ɗauko miji ka haɗa su sai aure, ya tambaye ka virgin ya same ta ko bazawara.
Ka ce cutar maza ake yi.
Ba wani cutar maza, gyara ne. Yanzu yadda abubuwa yara da yawa, kullum ina faɗa ina cewa ni ina haɗa back to virgin. Ina yin back to virgin. Akwai 'yan matan da wasu kaddara ce ta same su. Akwai zawarawan da suka yi aure, irin an auri mace wata ɗaya miji ya sake ta. So duk irin wannan suna buƙatar gyara idan za su shiga wani gurin. Duk namiji a duniya yana son ya je ya auri mace, ga mace a matse, cikakkiyar mace, to zaka ga ba tashin hankali.
So amma su munnan magungunan da yake siyarwa, iya mata kaɗai ya tsaya ko da maza?
Ha, ina sai da man fawa mana, baka da labari? Ai ina juyan bakin mai. Ai ina juyan bakin mai. Akwai wasu custom ne, custom officers ne da nake siyan musu da magani. Akwai wanda yake shekararsa ya kusan yin ritaya, ma bai sauran shekara 2 ritaya ba, yana da matsala kwata-kwata, baya iya kusantar matar shi. Yana ta shan magani, yana shan magani, sai wani a cikin su sai ya ce to ai bari akwai wacce ya sani tana sai da man fawa ko tana da magani. Sai na ce mishi ai waɗanda suke sai musu da magani ba san aikin magani ba. Ni kaga yanzu idan zan baka man fawa a matsayina na mai sai da magani, sai na fara maka treatment ɗin sanyi, saboda sanyi yana tasiri akan namiji. Ya ga baki ɗaya gabansa ba zai taɓa yin amfani ba, ya rinka tunanin ko wani ciwo ne ko wani waye. Akwai masu diabetes wanda siga ya ci jikinsu, ba sa iya yin wani abu da matansu. Wallahi azim inda suka zo suka sai kayan set ɗina na maza suka yi amfani da shi, wallahi sai sun gyaru tas. Godiya kullum nake sha. Amma kullum ina faɗa, duk mutumin da ya sai magani na ba zuwa ya je kwanta da matar shi bai kwanta da wata ƙatuwar yar iska, Allah ya isa ban yafi ba. Kuma su ma 'yan mata, duk macen da take budurwa ta shiga riga aure ta sai kayana ta yi amfani da shi, ban yafi ba. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya sa ka abin ya tasiri a kanta.
So amma a ina za a iya samun ki ga waɗanda suke neman waɗannan magunguna?
Ina harka ta online, ina sai da kayana online. Akwai handle ɗina na TikTok, Back of Rashida Mai Sa'a. Akwai nambobi na akan bio ɗina.
Shagon ba?
Sannan ina da shago na a cikin garin Abuja, a wannan a Ƙaura Market, opposite in Prince and Princess. Ina nan da shago na, muna buɗe shi tun daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma. Kuma muna da shago a cikin garin Kano a Zaria Road. Shi ma muna buɗe shi tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare, saboda ka san Kano da Abuja ba iri ɗaya bace ba.
Ɗaya bane.
Muna da cikakken kwanciyar hankali a jihar Kano.
So idan muka dawo batun ɗan makulli.
Kai dai ɗan mukullin nan ya dame ka.
So ya kamata ki a ɗake ɗan yi bayani. Shin maza ma za su iya karɓar, za su iya zuwa su karɓar ɗan makulli? Ana akwai ɓangaren nasu ɗan makullin ko kuma iya mata ne?
A ai mazan ake kullewa, amma akwai wani mutum da ya taɓa kira na da kansa ya ce min ya rantse min da Allah da gaske yana son ya sai ɗan mukulli, shi yawan zinan nan ta ishe shi. Na ce to matarka za ka haɗa ni da ita, ita za mu yi bayanin ɗan mukulli, na gaya mata yadda za ta yi. Ya ku haɗa ni da matarsa, na ba ta ɗan mukulli, ya ce yana son mata haɗin magungunan mata da na gyaran nono da na gyaran timbi, na rage timbi, da wanda zai ƙara matse mishi matarsa ya rinka jin duk duniya kamar hurul aini yake tare da ita. Na ce mishi an gama, saboda ina da package har na 10 miliyan, ina da package na 7, na 8, 5, 6, 3, 1 miliyan, 1.5, kuma ina da rabin package 500. Zan iya saka maka rabin wannan package na miliyan 1, zan iya baka shi a 500. Akwai na 1.5, 750. Kuma ina da magungunan da zan iya haɗa miki a matsayin ki na mace da zai taimake ki 100,000, daga 100 dai zuwa sama. Zan iya haɗa miki magani wanda zai taimaka miki. Ina da maganin gyaran nono wanda wallahi ban cire maka baki ba, kaf arewa ba wanda yake da maganin da nake irin shi, saboda ni daka min shi ake yi a gida, ake yin sa na malamai ne. Kuma nonon ki ko ya la'asar ya zube ya sujjada, in dai kika sha irin dose ɗin da na baki kika sha, wallahi sai ya dawo.
To in na fuskanta, idan mutum yana karɓar magungunan ki, ko kishiya ba zai ƙara wa matarsa ba?
Bismillah, ka fara mata. A kishi ai aure shi wannan kaddara ce, a littafi take. Duk maganin da mace za ta sha, idan mijinta kaddararsa zai yi aure ne, baka isa ka hana shi ba. Amma wai daraja da mutuntaka da soyayya tsakaninki da mijinki, ba wanda ya isa ya zo ya ce zai shiga tsakani, ko boka ne, sai dai yayi a hankali. Ka san an ce 40 ce, idan ya ta kwana 40 ɗinsa fa, duk lokacin da a 40 ɗin nan da fa ka je kai asirin, in ya shigo ɗakin fa yanda zai kwanta da wannan matar da take gyara da maganin Mai Sa'a Fashion and Beauty Palace, wallahi sai ya ji bambanci da ke da kike yawo gidan boka kina yanka saniya da tinkiya da raguna. Magani na, me ake cewa, ya ma Hausan nan, Me ake cewa ne, kamar irin ka ce ni na bugi ƙirji da magungunan da nake siyarwa. Ni na san magani na ba irin na sauran duk wata mai maganin mata ba ce, kayan kamfani daban da na shago.
So masha Allah.